amfani, tana da matuƙar fa'ida. Wato ita wannan bishiya Allah ya yi ta ne kawai ta yaƙi wuta. Duk abin da ya shafi ƙuna ko abin da ya shafi wuta dai da ta shafi fatar jiki. Wannan bishiya iyayenmu shekaru dubunnai da suka gabata suna amfani da in an ƙona icenta, tokarta, ana cakuɗa tokarta ga wanda yake fama da sanƙo, ko wadda ta zama gashinta ya zama baya fitowa, ko dai inda ake da matsala ta gashi, gashi ya ƙi fita a jiki, a ƙona wannan ice na kukkuki. Idan an ƙona shi, mayen da ya kama mutum ka watsa masa wannan haɗi na addu'o'i da itatuwa da muka yi bincike na maganar korar aljani ko sihiri ko maita, take zai warke. Da Allah, wa man lam yusaddiq falyujarrib wa ya'tad. Wanda duk yake kokonto, da Allah ya gwada. Kai ka zo mu baka maganin kyauta ma, ka je ka gwada. In bai yi ba, ka je ka mun ban ma. Maganin mu na aljani ko sihiri, in dai ka sa kai amfani da shi bai ba, to an ban maka kyauta. Kuma ko baka da ko kwandala, ka zo za mu baka. In ka samu lafiya ka warke, ka zo sai ka biya mu, mu ma mu ji daɗi. Gaskiya ne, ni Hafiz Muhammad a yanzu ma ina faɗa, Allah ya mun baiwa ta zan iya cire aljani ko a ina yake a duniya. Kuma ko ban je wajen ba, ba ma sai na je ba. Ina nan inda nake, kana nan inda kake, ka riƙe mara lafiyar. Zan cire aljanin kuma da izinin Allah. Kuma zai ciru, kuma da izinin Allah ya tafi kenan. In kuma kana so ka gwada ko ka yi musu, don Allah jaraba, ka aje mara lafiyanka a gida, ko ki aje mara lafiyanki a gida, ki mun waya ga halin da ake ciki, ni kuma da izinin Allah zan cire wannan aljanin. Ai yanzu an samu ci gaban da ma ba dole sai gani ga ka ba. Kana nesa ma za a yi, matsafa ma suka yi, matsafa suka yi haka, bare mutumin da zai addu'a. Matsafa suka koyi su yi abu daga nesa a hanyar tsafe-tsafen su, bare wanda zai ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, bare wanda zai amfani da sunayen Allah mafi girma, bare wanda zai yi addu'a irin addu'o'in da manzon Allah ya koyar, bare wanda yake addu'a da yaƙini, bare almajirin manzon Allah. Shine ba zai iya ba, zai yiwu mana malam. Wanzamai a surkullansu su zai iya yi wa yaro aski yana gida. Yana gida zai masa aski. A'a, zai iya ɗaura mutum, ya ɗaura masa karaya kuma ta ɗauru. Yana gida bai zo wajensa ba. Amma wannan hanyoyi ne na tsafi. Mu ba ma tsafi. In kana so ka gwada ni, ka aje miliyan 100. In kana son in cinye miliyan 100, to ka zo min da abin da ya shafi wanda aljani ya gurguntar, wanda aljani ya makantar, wanda aljani ya kurumtar, wanda aljani ya hana tafiya, wanda aljana ta hana aure, wanda aljani ya riƙe wa ƙwaƙwalwa, wanda aljani ya riƙe wa mazakuta, wanda aljani ya sa wa masa rashin lafiya. An rasa yadda za a yi, ni kuma ba na tunanin zan minti 30, da izinin Allah sai ka miƙe. In dai ko surkulle ne ko aljani, to zan magance wannan da izinin Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Yau a wannan shiri mai taken Da Magani a Gonar Yaro, insha Allahu zan yi bayanin fa'ida guda ɗaya. Ba wani abu ba ne ba illa wannan bishiya da kuke kallo, ita ce bishiyar kukkuki. Bishiya ce kukkuki. Abin da ya shafi bishiyar kukkuki, akwai abubuwa da yawa da ake gudanarwa da ita. Da yawa, tana da matuƙar amfani, tana da matuƙar fa'ida. Wato ita wannan bishiya Allah ya yi ta ne kawai ta yaƙi wuta. Duk abin da ya shafi ƙuna ko abin da ya shafi wato wuta dai da ta shafi fatar jiki. Wannan bishiya iyayenmu shekaru dubunnai da suka gabata Suna amfani da in an ƙona icenta, tokarta, ana cakuɗa tokarta ga wanda yake fama da sanƙo, ko wadda ta zama gashinta ya zama baya fitowa, ko dai inda ake da matsala ta gashi, gashi ya ƙi fita a jiki, a ƙona wannan ice na kukkuki. Idan an ƙona shi, tokar sai a sa da man shanu a shafa a wajen. Yanzu a zamanin da ya gabata, akan sami doki, bayan doki sirdi ya ƙoƙe masa gashi ko jaki. Idan ana so gashi ya fito, sai a ɗebi tokar kukkuki a kwaɓa da man shanu a shafa a wajen. In Allah ya yarda ba za a yi kwana 3 ba, za a ga gashi ya tsiro. Kaɗan daga ciki kenan. Sannan kuma ta fannin wuta, da dama ba taɓa ku nike ba sharifai. A'a, mu ta fuska an aje mu ne don mu bayar da magani kawai. Kar wani sharifin ya ce zai turo min da wuta, in ka turo min da wuta ni kuma in turo ma da aljani. Sai mu haɗu mu haɗe. Saboda haka ƙyale wutar ka in ƙyale aljani na. Wato ba ina magana akan sharifai sharifai sosai ba, a'a, sharifai dai wanda suke cewa su sharifai ne kuma suna ba da magunguna na wuta, amma waɗancan shurafa wannan mun je gaban su faɗuwa muke. Wato ga mutumin da wuta ta ƙona shi ko salansa ko wuta, idan ana son ta warke kai tsaye take, a ɗebi garin kukkuki a barbaɗa a inda wutar ta kama, in Allah ya yarda ta ƙame kenan. Sannan kuma mutum ya ɗiba ya zuba cokali ɗaya a ruwa ya sha, ko ya zuba cokali ɗaya a nono ya sha, ko kuma sake-saken a tafasa shi a ɓararraka shi a watsa jakon ka sha, da izinin Allah wannan wutar take ta faɗi ta ƙame, ka daina jin zafin da izinin Allah. Da yawa daga cikin sharifai suna ba da wannan shine asirinsu na maganin wuta, kuma yana yi sosai. Sannan akwai wani abu da ake yi, kaga mutum ya zo ya ce shi sharifi ne, ya ɗau wuta, ko ya tsoma hannunsa cikin me? Cikin mai ya ɗebo. To da wannan abun ake haɗawa. Kuma na koya wani abu daban. Magani nake bayarwa, amma wannan na faɗa, to kaga na ba da abin da ya shafi wani zai je ya ci gaba da yi, daga ranar shi ma ya naɗa wuta ya ce ana ce mai ahlan wasahlan, alhalin ba haka ba ne ba. Amma dai wannan kukuki, wato da za a sassaƙa ta, wato da za a saɓa ta a sa ta a ruwa, mutum ya tsoma hannunsa ciki ya daɗe. To da in yi wani abu cewa za a yi ma sharifin ne, wutar ba za ta kama shi ba. Da dai sauransu, ba komai na faɗa ba, kar kuma ka je ka jiƙa kukuki ka tsoma hannunka a wuta ya balbake ka ce ni na gaya ma, ban gama gaya ma abin gaba ɗaya ba. Allah ya gafarta mana, Allah ya mana rahama. Wannan dai kana amfani da ita, da izinin Allah, Allah zai tsare ka daga sharrin wutar duniya, amma banda wutar lahira. Wutar lahira sai ka yi aiki. Allah ya mana albarka. Sunana Hafiz Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya. A lambobin wayar mutum na turo da tambaya: 08022999691 ko.